Sallallahu alaihi wa sallama ya ci yawa gobe, ila mu kwana, ila ba mu kwana ba, wallahi a'lam. Amma dai in mun ji garin babu sanyi ƙwarai da gaske wanda zai cutar da mutane ba, sai a kwana. In kuma mun ji da sanyi ƙwarai da gaske abin aka taɓa, sai a tashi. Domin bayan mu maulidi ba muna yin sana al'ada ba ne, a'a, muna tafiya ne zai shaɓe mu. Waɗannan kuwa su jiran mauludi suke, amma mu nan kamar su Malam Usman, to ai mu karatun muke kawai. Bai ga ai zo ya same mu. To kuma yanzu mauludin ya riga ya yawa. Yanzu kai kaɗai in dai kana da jari sai ka takarda ta fi 30. Yaran nan ƙananan nan wasu ma sun fahimci abin da malaman nan suke na karɓar kuɗi, su ma yanzu mauludin suke. Sai ga yaro ƙanƙani ya ɗan jera yar rumfa da ɗan tsummokara da kore da jara matsala, wani ma zai mauludi, a ta waƙe-waƙe gwargwado abin da aka sani, a ta maka takarda za mu soma wai babban dare kaza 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 kaza, haka ake ta yi. Eh, to mu ba tsarin mu haka ke ba, mu tsarin mu mauludin ya zo ya same mu. Eh, in mun yi a ɗin kuma to yi kuma sai mu tafi nan kuma har ila yau Allah da sai mun raya wannan watan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yadda Allah ya gayyato mu haka Allah yake gayyato ku. Shine hakikanin san manzon Allah, a zo a yi mauludi don Allah. Yan CTV sun fahimci wato duk karatuttukan nan na mauludi da ake yi, wato ana karɓar sadaka, ana karɓar kuɗi. To saboda haka yanzu yan CTV in ka je kace za ka yi Maulidin Manzon Allah, ba za su yi faɗa ba sai ka ba su ₦50. Yan CTV waɗanda suke faɗa in za ka yi maulidi su faɗa, sai wannan mai sauti Darma ɗin nan, ya sunansa ne Ali Darma, to ai kaga malami ne shi wannan. Su waɗannan CTV a yan boko ne, eh, ba za su yi maka ba sai ka ba da ₦50. To ₦50 nawa za ka samu a mauludin? Ha ta daga mauludin malam kuma ba samun ₦3. To ya ne sule 5. To kuma ya je ya ba yan CTV ₦50, annabi fa za a faɗa, amma kai sai an ba da ₦50. Kar Allah sa su talla. Wallahi ni ba ruwana da wani ƙazarawi zai yi wani ƙazarawi zai, ni kullum yi nake. Ko ba wannan wani ya je ya faɗa shi ke nan, mu ba ruwan mu. Ko na ba da Usman ɗin ba da Usman ɗin ne ke faɗa. Sai ya ƙazarawi ne babban bako. Ki kira wani Nasiru mai zama babban bako a nan. A ga yadda za a yi. Sai aka gani babban bako kuwa jalla. Da ya ga gani to shine malam sama ka ga duk da ya farfada wannan. To faɗar baki ake ba a nuna za a yi abu na Allah, amma kuɗin nan fa da shine ke taƙaitar da masu mauludi. Yanzu dai NCTV idan ka je ba za su yi maka ba sai ka ba da ₦50 tallan mauludin. Annabi fa za a faɗa, ba a shata ba ne, amma ranar ko waƙa za a yi, ka ga ba ka taɓa ko ne ko in za a shata za a ce yau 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 ganga ganga, ko kuma Garba Supa zai cashe a Wafa ko a Neja sai gari ya waye. Kaji ba da yake kiɗa ne, kaji CTV sun faɗa, amma da yake Maulidin Manzon Allah ne sai ka ba da ₦50, ko kwabo 50 ba za mu ba ku ba. Kar Allah ya sa ku faɗa. Ai Allah da muke faɗa, Allah yana sanar da mutane. Da waɗanda aka faɗa ɗin da wanda ba a faɗa ɗin ba, da wanda suka yi takarda da wanda suka gayyato su, kowa ya tsarin mu ya fi nasu. Tun da yake su ba dan Allah ba ne. Duk mutumin da zai maulidi wani ina so ya tara kuɗi sai an buga takarda tukuna a kawai rayuwa ne muna gayyatar sa babban dare yau isa ga Rabi'u a kawai wane ne Sabi'u Bako mai shunku na mai nage na wane ne, oho, amma na mai tinkiya ne a je a kai masa mana. Amma mu dai mun san ba Allah aka fuskanta ba. Duk kuma abin da babu Allah a ciki, wannan taron gayye so ishe ba ta da wani amfani.
Kaga duk wanda ya zo nan ba wanda baka ba takarda. Ya zo ne don zatin Allah, don san manzon Allah. Wani ina so ya ji an tsage gaskiya a faɗe ta, wani kuma baya son gaskiya. To ba kuma yi kenan ba, an ta zo kuma za ki faɗa ne abin da Allah ya faɗa. Gayyar soji yanzu irin kajin da Sabi'u Bako yankawa malaman nan, ko Sarkin Fawa bai yanka shanu haka ba. Billahi lazi, sai ga malami ya cika bakinsa billahi lazi da nama. Ka duba rigimar da aka tsakanin Nasiru Kabara da Ɗahiru Bauchi, ko malam duk wanda ya je ya ji irin maganganun da suka yi. Wali da wali ana nema ya faɗa kan kaji.
Allah kiyaye ka. Allah kiyaye ka.
Ko ba duk lamari ba shi nake gaya maka ba. Kana nan kana tafiya a hankali, duk abin da muke faɗa wallahi tallahi ana ganin kamar tafargaza muke yi ko ban kama muke haba mala, amma ai Ubangiji ya sa abin da muke faɗa. Ko babu shakka in an tafi dai a sannu duniya dai kullum gari wayewa yake, kullum ko Allah yana haskakawa mutane ana ganin na Allah. Eh, ba zan ƙyale ku haka ba hatta yumayyiz al-khabitha min at-tayyib. Ba da Allah ya sai na ware na nuna muku waɗannan malamai ne mazan duniya, waɗannan kuma masu aikin lafiya ne. Kullum haka ake. Amma ba haka ba, me ne na rigima wali da wali? Shi ko Sabi Bakon yana zaune sai kai wali kai goro, shi mai kuɗin da ya tara su dan suna gurin su Tijjani Kala Rawi, su Nasiru Kabara, su Ɗahiru Bauchi, kai mai arziki ba mu roƙi Allah. Wallahi yanzu yaro kamar wannan idan ina da kuɗi duk malamin cikin gidan ya tsare ni ne kawai na da tsaro. Allah a gwada ma ai ga rawi ka tata a gwada mana a arewa bi mana kuɗi mana wasa ne mana banda kuɗi wai zai tara malamai na gari gaba ki ɗaya. Eh, amma da na wani garin ya taho ya bar garin ya zo nan wai Sabi Bako haka ya daga kofi yawa Alƙur'ani kofi tun da aka aiko Annabi Nuhu hakan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa yin kai ko a Maka ko a ƙasar Laraba inda aka sauka da Qur'anin gurin Annabi Muhammad. Ka duba irin Laraba da Qurayshawa, ba wanda yawa Qur'ani kwam sai Sabi Bako na mai nake ni kowa zan faɗa sai na faɗi sunansa dan duk abin da za mu yi da kai billahi lazi kuma daga nan jewa ma hula ka mutu wallahi tallahi.
Allah kiyaye ka.
Jalla. Yoko Qur'ani ya makwab Qur'ani kitabun lahi laysa bi mahluqin. Ai abin da ya kamata ai wa kwab la ilaha illallah sai ba ka roba ko to gashi yau gashi jerin mu ɗaya da wasu jerin mu ɗaya da raka. Wallahi raka tana da kwab, Qur'ani yana da kwab. Raka tana da rijista, Qur'ani ina da rijista. Kwa je rana alkiyama mu ji me za ku gaya wa Allah da ku masu kuɗin da malaman da sarakuna. Kowa ke ma ji abin da zai gaya wa Allah yau mata gabuni, yau mun nadamati, yau mun hasarati. Ranar da na sani, ranar da wani zai ci riba wani ya asara, ranar lidama, ranar asara, ranar bakin ciki. Ma ji abin da za a gaya wa Allah nan a game da ke Qur'ani ma da wasa ne ma duk bature ka duba Ingilishi a ƙarƙashin su muke fiye da shekaru da dama ka sun taɓa Alƙur'ani nan su taɓa mana. Wallahi Ubangiji ya kare mulkin su. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi Allah ya tafakkaru. Da wannan Qur'ani in ki saukowa ma annabawa in ɗauko shi in ajiye alqur'ani, wallahi an ajiye Qur'anin akan dutse la ra'aytahu khashi'an, wallahi ya kaskantar da kai yayi ladabi.
Ya tsage min hashetullahi dan tsoron Allah. Mutum ya kiya alqur'ani wa tilkal lamsal, wannan misali da fada ne da dutse, inji Allah, ya bi ku ƙarfi, ya bi ku tsawo. To ya qur'ani za a mawasa? Ya qur'ani za a zuba yan mata zindin zindin? A aje yarinya a gaba ga malamai shehunan ƙasa wanda ake neman albarka, kuma ga yarinya katuwa mai hantsa, nonanta a tsaye, duwawanta bindin bindin, amma ga ta ba kunya ba komai, ga ta cikin taro tana karanta sura. Sannan idan ta ci a ce ita ce tefuri an yi gasa, sannan kuma a ba ta tikitin zuwa umra, a ba ta 500 ko 300 da bidiyo. Ta zo ƙur'ani ake wa haka. Da malam Salga zai dawo nan gidan duniya, da Allah ya nuna musu canji. Da Allah zai dawo da malam Kabara wanda ya kowa Nasir Kabara karatu, da aka canji. Da Allah zai kawo da Ibrahim na tsugune, da an ga canji. Da Allah zai dawo da babana, da an ga canji. Sai su ce, oh, lalle duniya a ina, ai mun riga mun tafi a bar Allah. A ina, a malam. To su waɗannan da kaji Allah ya raya su suna can tare da annabi, ba duniya suka ture ba, ai su ba ruwan su da ita. Yadda manzo Allah ya rabu da ita, suka sake ta saki uku. Billahi eh, sun sake ta wato saki uku, ba ruwan su da ita. Bare su waiwaya wanda sarki zai ce malam ya zo ya ce ku gaya wa sarkin ba zan zo ba. To mu da muke karanta muku din tun daga kaina hakan Nasir, ba ma ba Nasir ba, a'a Nasir ba na yau iyali ne. Eh, hakan ma waɗannan suke kumbura kumbura. Ga ya mun wanda sarki, wane sarki da sarki ma ya girma, wane kan toma da Allah ya buga wannan magana. Mai burodin nan yake ku zuwa ga
Allah
mai burodin nan, Umar mai burodi, wallahi zai ce ku je gida na ku karatu, wallahi zuwa ga
Ai wannan babba ne. Ai wannan babba ne mana.
To ba magana babban ake ban gidan kutare ne, to ba kuɗin ba ne. Amma aka bar Allah, aka bar annaba, haka mai kuɗi. Waye mai kuɗi? Me darajarsa a lahira? Komai mukaminsa, komai zuwa hajjinsa, kamar mu ne da 'yan iska, haka suke a lahira. Ƙasa ƙasan daraja al'agani yawo Allah, amma ku ce rage rage.
A'a, ci gaba.
A'a, da mu wai ko karatu zai ku kai malamin yana fanka ma fanka ma wa annabi da yake duk mai kuɗi ƙasan daraja yake, almajiri ne, bai da komai a lahira. Annabi ne yake al'agani ya'u humul asfaluna illa man qala bil mali hakaza wa hakaza wa qalilun minhum لأن الشيطان يزين لهم أموالهم في الدنيا. Mu ji abin da za ka ce a nan. An kun yi karatu a kun sabiu bako, ku karanta mar wannan muji. Gobe ya kiran ka, gobe ka cika ji. Ka ga malami malam ya danna kaji, malam yake wata Allah. Ga fura mai sukari da zuma, ga cincin, ga alkaki irin na gidan sarkin ladani. Wani malamin da sabi ya ba shi alkakin da idan na shi wallahi sai da gemu sai ji da zuma. Yanzu za mu faɗa Allah, yanzu za mu faɗa annabi Muhammad. Al'adani ya'u humul asfaluna, masu kuɗi su ne ƙasan daraja. Kaza mana annabi yake nufi da wannan? Manzon Allah ce idan Allah ya tashi alkiyama, ga talaka mai bin Allah, mai bin Muhammadu Rasulullahi, mai kiyayewa, ga mai kuɗi mai cin halal, mai kiyayewa. Kana ku to ko da suna gidan aljanna, to talaka gidansa ya fi na mai kuɗin. Kazalika kuma idan talaka ya burtse, ya ƙi bin Allah, ya dige gantakarsa, baya bin Allah, ga shi a wuta.
Idan kuma mai kuɗi shi ma ƙiban Allah, shi ma ga shi a kusa. To shi ne annabi yake cewa humul aswaduna, ma'ana su masu kuɗin fitarkil asfal, kai ta minan nas, kai talaka kana ƙasar su. Ga maganar na a tambihul gafilina a babban falalin fuqara, in ji annabi. Zakka ko ka kai waɗancan, ka kai waɗancan. Ni kuma sabi ba ko bai sai kira nan makwaci ba, ko ya ko mun da invitation. Kai ka san wanda za kira ba rawi ba. Ina ai muna talakawa ne, almajiran talakawa ne mu, malaman talakawa ne, su ne ƴan uwanmu, su ne kuma a lahira ministoci. Billahi lazi duk wani minista nan gidan duniya kai ma barazana, kai ya ƙayatar da kai, in an je lahira ka gani wani ministan lafiya kuma ga shi a kwance bai da lafiya, yana mura. A yau ƙarya ne. Kana ministan lafiya ne za ka kake maza? Me za kan kai ke ciwo?
Eh, wajen abin da
Ba wani mai lafiya sai Allah, ba wani mai ba da lafiya sai Allah. Wannan duk maganganu ne. Kuma su talakawa rana alkiyama in sun ba Allah, sun bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun ba masu kuɗi daraja, kamar yadda annabi ya faɗa. Komai zuwa hajjinsa da umararsa za a dakatar da shi an yi mai hisabi shekara 500 ba su shiga aljanna ba. Ibn Abbas dan Abba ya ce in dukiyar da ibari ta halarce ba, in da ce ina sadaka da halal, ya gina masallaci da halal, ya gina ɗakin haihuwa asibiti da halal, ya gina makaranta ta islamiyya da halal, shi ke nan. To in an tashi alkiyama sai Allah ya ƙarshe mai hisabi. Idan Allah saurara, me za ka karanta ba sai ka karanta ba kamar shi ita kawai. To amma ban da abin da kai mutumin da bugun inji kan miƙa wanda bai san injin ba.
Ai komai an rubuta shi yasa.
To kuma ya rubuta ne. Tsoron kuke ji in kun ga gaskiya ya saki shiga shigar ne mutum ya zama aljanma don iyayensa. Mu faɗa abin da Allah ya faɗa da manzon Allah.
Ayatullahi.
Ana annabi ni ana karatu ana waiwaye. Da wani abin tsoron ba Allah ba.
Sai Allah.
Inna faɗa rabbaka na shadidin. Kamun ubangijin ka bi kamun waɗannan. Dan Allah ya ce in na kama mutum ya fallasa, dubi yadda Allah ya fir'auna ma. Da ya bar addini a rana ɗaya. Dubi yadda Allah ya fir'auna da mulkin ƙarya da isara da kafirci, har ma ya da awa ice ana rabbukum la'ala. Yake shi ma Allah ne. Allah ya ƙyale ba ta yi addini ba. Duk mutumin da yake zai shigo addini, malamai za su zuga shi a cuci almajirai, malamai za su zuga shi a ɗaura malamai. Ke ne ma Allah ya gama da shi kawai. Ba inda zai wallahi. Billahi ne. Wallahi da ka kawo malami ɗaya ina addini, gara ka kama ɗan daudu dubu ka ɗaure. Ko karo dubu Allah sai ya gode ma. Malam kun tafi almajirai kuna ta dukansu da kulki.
Allahu akbar.
Allah yana kai ba za a dake ka ba sai ka samu wanda ya bi ka duka wala kere. Wanda in ya dake ka kabarin ka ya kama wuta a neme ka a rasa. Billahi lazi ko annabi ne kai ka dake mutum sai Allah ya rama mar.
Allahu akbar.
Ƙaryar wani. Annabi ne ya daga bulala zai riƙe zabbar sa ariban ta ki tafiya ba da kiyama ba sai riƙe wani. Sai da ya saukai ce na wanda na da kan da bulalan nan ba da san raina ba. Yace ga ne ya makin Allah ya jefa ma bulala ya buɗe jikinsa ga hatimin annabci. Ya ce ɗauki karama. Ya ce a'udhu billahi na nemi tsari ga Allah da ki bayan annabi. Ya ce rama. Ya ce na nemi tsari ga Allah da ki bayan annabi. Ya ce rama. Ya ce na nemi tsari ga Allah da ki bayan annabi. Ya sai dai kai mana rangwame. Ya ce na yafe maka rasulullahi. Ya ce na rantse da wanda ya kona annabi ba dan ka yafe mun ba sai Allah ya rama ba. Annabi ne ba. To waye kai ka daki wani ka ƙwace maka ka jijjigar. Sai kuma Allah ya baka dan kana Najeriya kaga surar garin ku. Tun da kake alqur'ani kaji an ce surar ta kanawiyatin. In kai ba ta ƙwace ne kana takama kana ta da karan hanci. In ba ta ƙwace ne kai kaga surar ta kwaciyatin.
Ina.
In ba barbare ne kai.
Allah ma.
Mutanen Shehu, kaga suratu Barnawiyatin?
A ban gani ba.
In kai ba Kano ne, kaga suratu Kanowiyatin?
Ina.
In kai ba Hadeje ne, kaga suratu Hadejiyatin?
Ina.
Makkiya madaniya.
Hakika.
Makkiya madaniya kawai gurin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ya saba ko Allah zai kama shi.
Allah.
Allah haka yake, ko annabi ne.
Allahu akbar.
Wallahi ko annabi, dan Allah kun mun ga gaskiya Malam Usman, dan Allah dan annabi ku dinga tsage ta. Kada ka kula za su ƙwace maka takarda. Billahi lazi ni ko dan karatu da takardar wani. Ai ba zama da Allah kenan. Ai wallahi tallahi garin da karatu. Ka tsage gaskiya kawai. In sun neme ka kana tsage gaskiya, ina takarda, ka ce ga abarku. Eh, in ka ga gaskiya ka tsage. Saka ce wai sun man takarda, sun man dokoki. Qur'ani na don dokoki, Allah ba ya bike ka ba. Billahi ina ba mu da suka tabbatar kan yin wani. Kuma da Allah kan gaskiya. Wani yanzu ko zo na tsage sai su ƙwace. Su ƙwace ma. Su ƙwace ma, ba da kai aka daure mu ba, aka tafi da mu mil 1500. Har za ka zo ka ji tsoron wani. Waye waɗannan? Big man. Who are you? My brother. Because I want to go to see my parents and my only God. Ya Allah!
Allahu akbar.
Yau ga su mange kan hanya ce. Kowa sai ta zazzabge shi. Mu dubi Allah, mu dubi Muhammad Rasulullahi. Bayan Allah nan sha zaka ga tsoron kowa sai Allah. Wala mai za ku da cewa wala tasha gairin lahi.
Gairin lahi.
In mutum ba Allah ba ne. In ya ce yana da mulki, in yana dukan ka, in ka mutu shikenan.
Allah.
Komai mukamin sa. Ba ga masu dukan mutanen mun mutu ya mutu kuma ya rage masu. To Allah ko la ta mutu wala ta haya. Kuma Allah zai rama wa wanda dukkan doka da gaira haƙƙi shar'i, ba da cewa Allah ne yake ka doka ba. Tururuwa ce ta kawo kan Suleiman dan Dauda, ina mai mulki irin Suleiman? Duk duniya gaba ɗaya Allah ya bashi. Shi ma ruwan da hawan doki ko santana.
Allahu akbar.
In ya buɗe shimfiɗa sai iska ta ɗaga sai ya hau. Duk inda zaki aljanu ne suke ɗebo mata demon. Ko ciyawa ce ta fito sai ya tambaye ta menene amfanin ki, me ya maganin ki, ta faɗa.
Allahu akbar.
In ya zauna ƙarfe 9 ina mulki yadda Allah yake yi na adalci, ƙarfe 12 yake tashi. Tururuwa ta hau kansa wata ran sai ya ɗauka sai iyar ya jefar da ita. Sai Allah su kuma ta magana da ce au sai zai mana ƙarfi ne kuma bai yana gurin mara ƙarfi. To ka shirya ranar da za ka ba da amsa, ranar da muka tsaya da kai gaban Allah, Allah da shi kiyama.
Allahu akbar.
To Allah ba na kowa ka zuwa gaban Allah ne. A cuce ka kai ko ka ce Allah ya isa. In ka ji ka faɗa Allah ya isa, ƙara duk wanda ya zuci. Kaga wannan mutucin ina ba shi? Ba inda ba shi wallahi. Domin wannan Allah ya san da kai aka cuce ka, ta fi ƙarfin mala'ika akan girgije za ta tafi.
Allahu
Allah ce na rantse da zati na ni Allah sai na saka maka walau ba da hinin, ko da bayan wani zamani. Inna Allah la yuhibbu zalimina. Allah sai ina zalimi ki Allah ki bana kaunarsa. Cuta kuma in nan za a biya, za kuma a rama. In ji Allah. Sai da Suleiman ya sauko da kan gado ce ki yafe ta ce na kin yafe ma, ba zan yafe maka ba sai mun sharadi da kai. Sai ta wani sharadi? Ce har kai har ka mutu kar ka ƙara yin dariya.
Allahu akbar.
Sai ce to na yadda, har yanzu ko ba dariya. To dariya ba biki bace. Waye ba dariya? Ka ba ina ce babban zunubi ne. Allah yana nuna mana hikima ta Allah, ba wanda ya zai shiga aljanna dan aikin kowa yake. An ga ce ba ka wannan zaka ji an kama kana to dariya ma ka ji a kike.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dariya zunubi ce, duk abin da ka kai dariya sai da kai haka kawai. Eh, manzo Allah bai taba dariya ba, duk abin da aka sai murmushi. Ba kana yi ba hana.
Allahu akbar.
Allah ba sai ai dariya. Eh, in kai ta da yawa, kai ta yin ta, kai ta yin ta, to ga shi ne fa ku.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا.
Ku yi da in kun yi dariya kaɗan kaɗan ba kuka yi, Allah ce ranar alkiyama kwai kuka, kwai kuka da yawa, jaza'an me?
جزاء بما كانوا يكسبون.
Sakamakon wurwurtar dariyar da kuka yi ta zunubi, dariyar da kuka yi kaɗan, kwai kuka da yawa. Annabi ke yaya halin wanda ya dariya da yawa? Allah gafarta.
Allahu akbar.
Kai, mun yi dariya a duniya.
Allahu akbar.
Ne kam na yi
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ya ce ina ga annabi Muhammad na ba annabi Dauda da annabi Suleimani ilma, ilimi, ilimin Dauda da Suleiman ya kai wanda kaji Allah ya wurci ce na ba su ilimi, kuma ilimin din na Allah ne, ba irin ilimin ku ba ne kwashe kwashe. Kai yarinya ce islamiyya ta jawo hadisi mai yawa kamar rawahu Buhari wa Muslim, ko halari ba ta iya ba. Tsince tsince ne, a ɗebo a Buhari, a ɗebo nan, a ɗebo a ba yara 'yan mata wajen wata ɗaya sai sun haddace. Ina ai muna so ki ja mana hadisi na 11 a cikin arba'una hadisan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. علي ابن أبي طالب وباكي ne Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib to mutumin da bai lahallari ba, kai baka ishma, ke baki ishmawi ba, baki kuntabi ba, baki zala ba, dan hadisin da cikin Buhari, rawahu Buhari wa Muslim. Nan ku ko halari mutum iya ba. Waɗannan malamai sun cuci ƴaƴan, wallahi sai ka dinga ganin kamar gaske. Sai ka yaran ne ya karatu, wallahi ba inda yake sai ba wa aka yi na damfara ne aka sanar da su, kuma aka kowace kuma sai an ba da invitation. Idan ƴar mai kuɗi ke fan 10, idan mai ɗan jari ne ka ɗan fan 5, wani kuma naira 5, wani kuma naira 30. Duk maulidin ƴan matan nan haka yake. Kun karɓi ladan ku, ku malaman da kuka koya wa yara, ba ku da lada a gurin Allah tun da yake kuɗi kuke karɓa. Sai ka yaƙuri ko da jama ayar ni na faɗa. Yanke wannan ka je musu gurin. Malam Musa, ina ne gurin?
Man kana yuridu al-ajila.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا وما نريد الآخرة.
La yurata. Wa ma arada al-ajilata, wanda yake nufin duniya bi amalihi da aikinsa, ko sallah ko kiran sallah ko karantarwa. Allah sarki, ashe duniya kake so, kai ba dan Allah kake ba. Ajjalna lahu, ma kyakkyauta mu baka abin da muka so ba yadda ka so ba. In ga ake uban da ya zubo naira 30 zai ka koma naira 5, haka Allah ya so. Amma muna yin haka ne mutum ya kauce aikin Allah ya fuskanci duniya da shi. Allah ce liman nuridu an nahlikahu. Ka duba sawi, muna yin haka ne ga wanda muke nufi mu halaka shi. Summa ja'alna, sannan kuma a lahira mu sanya shi ko a lahira Wannan goya santa kuma a sanya shi a jahannama.
جهنم.
Amma mana Isla
يصلاها مذموما مدحورا.
Ya shige ta kuma wutar mazamuman, abin zargi, abin korewa daga rahama. Ake wani duk abin da yake ɗin nan da karata wannan da kiran sallan nan ake biyan sa ake duk ba dan Allah yake ba. Haka ratattukan nan a malam ba za faɗa gurin ne. Ai Allah zai tashi alkiyama, Allah ya gaskiya, manzon Allah gaskiya. Wallahi karatu na sai dai mutum dan ilimi da yake da wayo irin nasu na cikin gari su canja karatu. In kuwa mutum ya canja, ran da Allah ya karya ka, sai Allah ya karya maka shi bayan ranar kiyama, ya wurgi da kai bayan duniya. Ya yi wani ayoyi bai fahimci karatun ba. To kai da ka fahimta ya yake sai Allah ya ido kamar idan biri barayin banza.
Allahu akbar.
Ada Allah in ya faɗi wannan sai kuma ya faɗi kishiyarta.
ومن أراد الآخرة وسعى سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Muje. Wa man arada al-akhirah, wanda kuma yake nufin ladan lahira bi amaliki da aikinsa, kana sallah dan Allah, kana azumi dan Allah, kana karantarwa dan Allah, kana wa'azi dan Allah, kana tafsiri da azumi dan Allah, kana maulidi dan Allah.
Allahu akbar.
Eh, to ai kaga wannan kana nufin ladan lahira ji Allah, kuma ga kan mumini, kuma kai aiki na ladan kana mumini din, fa ulaika kana sa ayyuhum mashkura, wannan aikin sa makabula, abin karɓa ne, Allah ya karɓa. To ko kuma da kuke yi dan Allah, da ku wadancan da ba sai dan Allah, ko ku za a ta tarawa albashin, ko ku za a ta tara mun kuɗin yan matan, mu kuma da muke dan Allah fa da ba mu da albashi sai ɗauri, sai ya mana cune.
Allahu akbar.
Ka cuno mu cuno ma muke gina da daddare kake ka lillahi lazi.
كلا
Dakata do Allah, dakata, dakata do Allah.
Kiyaye ka. Allah kiyaye ka. كلا
Dakata do Allah. Yanzu ga Malam Usman, karatuttukan nan duk da yake na mauludi ba don na ga idan sa dan Allah yake yi.
Allahu akbar.
Tun da yake ba mai biyan sa albashi. Ko fa'ida ce wannan, ko kujera ya kai sai sayar. Billahi lazi kujera inda ake zai tsohon kekunan nan. A nan ma zai banza da ita. Wannan kuma wani taimako ne yake yi dan Allah. Dan zamanin annabawa ana zaune a gurin su duk suna faɗar abubuwa wanda za a ƙaru da shi a duniya, wanda za a ƙaru da shi a lahira. Menene laifin wannan? Kaga dan Allah yake. An da ba wani wanda zai kama ko burodi, kaga mauludi ne. A nan brigade akwai inda ake burodi ya yawa da yawa. Wannan ma mai ƙasar ɗin nan yake burodi suka koma. Zai ga burodin ba ciwo. To burodi tuwo bai samu maka ci burodi ba zai kai ya kama burodi. Ba ga gidan jibga jibga ba kwanakin ba wani ma ɗi ba dinga yana rabawa. Billahi shi wannan Umar mai burodi idan ya yi shi bawan Allah ne. In ka san irin su da yawa idan gari yawa ya waɗansu ba sayar ba sai ba almajirin sadaka.
Allahu
Wannan ya ce Umar. Sai juma'a kuma aikin kenan na Umar mai burodi ina yin alheri. Muna jin labari ko ba mu ci ba sai mu faɗa ba. Na ce ka mun ne burodin ne. A yana wuce burodi, a yana wuce burodi, a burodin ne. A amma dai mutum yi aikin alheri sai ya faɗa. Duk juma'a ina iya Allah saka mata alheri. A mu muna faɗa wallahi.
Allahu akbar.
To kama da Usman, ku da kuke yi don Allah, da waɗancan suke karɓar kuɗi, duk wanda su karɓa, duk zafi su karɓa, Allah ke kullum kowane ɗaya daga waɗannan ƙungiyoyi da wanda suke don Allah, da wanda ba sa yi don Allah.
وهؤلاء من عطاء ربي.
To, ina daɗawa daga baiwa ta ni Ubangiji, wanda suke yi don Allah ma, mu ba su wani, wanda ma ba sa yi don Allah don kuɗi suke, su wani kawo mu gamu ba su. Kaga Allah kenan, yanzu ba ga mun ba mu da albashi, amma abin da za mu karɓa ɗin ɗan Islamiyya ba zai karɓa. Billahi Allah wallahi, wallahi ɗan Islamiyya ma Ina to su wannan ba sun kari ba, sai sun je gun sarakuna, sai sun je wajen Sabiu Bako mai shinku, sannan mutum zai cika jin. Mu ko muna zaune sannan ma guda 15 aka kamu billahi lizi duk kaji manya manya. Ina ne gidan ƙara rawi aka ce gashi, sai an sha kawo maka ji waye sai ai mu an sha kawo sai to duk a yanke su da tsoro zan aje kiwo nake gidan gona zan yi billahi lizi duk ayyukan akwai raguwa wallahi malam kuma
Allahu Akbar.
wannan ai gana ne wallahi har yanzu akwai ruwa na tashi nan da kan zai ɗebo cinye bi ko da yana haƙarƙarin nan kaga ni ba na san buga fiki. A'a, in dai an yi din sa nan ɗin nan da cinyar yau da a wuyan mai wuya na mai yanka ne wannan. Eh, to ni dai wajen mai nama nama to ni ne zan bare kamar guda biyu kuma da dan buro da aka da shayi in sha kan gamu da Allah. Eh, kan gamu da shi mana ba sai dai kuma yi mai rangwami ba, Allah ya mana rangwami. Amma wannan kullum mutum zai kwanta ya cika ji, Allah ya kare ka ka wuce ka sha ruwan sanyi na burji. Eh, kawo da kai na yara ne wanda suka fike, amma Allah sai ya tsare ka wannan jin daɗin da kai.
Allahu Akbar.
Ko ba karanta alhaikumun ba ne inda Allah ya summa litasa'alina ku sa riga mai kyau mai taushi, Allah sai ya tsare ku. Ku sha ruwan sanyi, Allah sai ya tsare ku. Sun malita sa'alin na yau ma'izin anin na'imi, irin wannan jin daɗi da kai sai na tambaye ku.
Allahu Akbar.
Ku ci kuna sani kenan. La la ya nufi abin to.
وما كان عطاء ربك محظورا.
Ai ni baiwa ta Allah ba a tsarewa ba ke da kafiri da musulmi duk ba su nake. Ina ruwan Allah ko ba ka sallah ba ka san annabin sai ibaka. Ba Annabi Ibrahim ya addu'a ba ya ce Allah wanda sai wanda ya ba da gaskiya da kai da wanda ya ba da gaskiya da annabin ƙarshen zamani sannan shi zaka azzuta. Wato kuma wanda bai ba da gaskiya din ba da Allah, bai ba da gaskiya da annabin ba, shi baya addinin ma komai, baya sallah, baya azumin, baya kiristancin aya ko wannan ya ake sha da wannan ne Pega.
Pega. Pega.
Pega. To ka gani shi ba komai amma Allah yana bashi anything. Eh eh, shi ne pega din. To ba ko wani addini to Allah yana hana shi. Eh, ba bashi. Oh, Allah ya ce wa Ibrahima wa arzuqu man kafara.
Allahu Akbar.
Wanda ma yake kafirin ma sai an azurta shi, in ya tuba kuma ya yafe masa, in wai bai tuba ban je ma ya wuta.
Allahu Akbar.
Eh eh, ya za mu a azurta ya ji da shi daɗi ya komai. Ba dan ma musulmi kan ce kafirci ya fi musulunci ba, wallahi duk wanda yake kafiri ne sai daɗa mu kuɗi, hatta matatta kallon da sai mai da shi dinari. Eh, yawa mala kuma ma lahira kuma kai musulmin da kake ganin ga dare ya a tare ka daga ina kake daga uwaka. Eh, to ƙyale shi karkarama ya zagi uwatar. Kif din me? Ina ruwan Allah da wani kif? Tunda Allah ya zargi Annabi Muhammadu, ka kiyaye Allah tunda yake qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allah Allah
Ni ne sarki Allah, ni kadai nake, ni ne mai bin buƙata, banda uwa, banda uba, banda mata, banda ɗa, la nidda la lidda, banda kishiya, banda abokin tarayya, banda waziri, ba mai ban shawara, sai yadda na ga dama zan yi. Mulkin da babu kwaba, banda mulkin Allah wai wai kwaba, sai ga mutum yana mulkin wanda zai ga shi a kulle, ana an zuba sakar ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kai, Allah shine mai mulki, fa'alil lima yuridu mal, ya kashe ya talauta.
Allahu Akbar.
Kana tare da ubanka ya kashe ubanka,
Umar Allah ke.
ya kashe uwarka, kuma ibarka. Iga in uban naka ne yake shi da kai, domin yaro zai dinga ai baba yana ban tuwo, baba yana ban burabusko, to ya kashe ubanka, ya kashe uwar, misali fa nake ma.
Allah. Ya na fa ne yau sani ne.
To banda Allah yake haka.
Yawa Allah ba ubanka ya fara kashewa ba.
A ni ba na neman wannan.
A to ai ka ce ya kashe ubanka.
A'a, a'a, a'a.
Sai da ya kashe uban da ya fi ubanka tukunna, sannan ya kashe ubanka.
Ai
Ya kashe uwar ta fi uwarka, sannan ya kashe uwarka.
to
Duk Allah ne mai wani iko.
amma ko kuma ya barka, to baka ci?
Kai kuma ya baka. Kai ma zai kashe kai kana ci mana.
A'a.
Lokacin da zaka ci wani abu ma uban naka bai san wannan abincin ba.
Allah
Saboda shi kiwon Allah. Eh, uban ka bai taɓa cin wannan abincin ba, amma kaga yanzu gashi kana cin sa.
Allah akbar.
Eh, ai ko Allah kenan.
Wato Allah yana nuna ma ba uban gare yake ci da kai ba.
Yau ba uban ka ba ne kace da kai.
Yalla yalla.
Allahu Akbar.
Eh, kwa gama mai takuni ina nan ina tsagewa.
Allah.
Eh, wai makogoro na za iya kai din banza. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Me Allah yake?
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Haƙiƙa na ba Dauda da Annabi Sulaiman ilma ilimi. Allahu akbar.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
In ji Annabi Dauda da Annabi Sulaiman suka ce mun gode Ubangiji wanda ya bibita bisa talakai, domin wanda Allah ya ba ilimi ya bibita shi, ya bi wanda ya ba mulki, wanda Allah ya ba shi ilimi ya bi kuɗi. Duk kwaɗayin mu ne muka dasashe ilimin sai ga a na mai nage
Wani ne?
sani mai nage ga karatun ga komai. Al-ilmu yu'ula la yu'ula alaihi. Wallahi mutumin da Allah ya ba shi alqur'ani Allah bai taɓa mai irin wannan ba.
Allahu Akbar.
Wallahi tallahi. Haba mal Musa, ilimi wasa ne mana. An tambayi Sayyidina Ali wai da karatu da ilimi da kuɗi wanne ne wani? Yake ilimi ya fi kuɗi. To idan na je na gaya musu da wace hujja? Yake kace ilimi shi yake gadin ka, kai kuma mai kuɗi kai kake gadin kuɗin ka. Yanzu ka je ƙofar gidan mai kuɗi sai ga kurbuzu ko irin tsofaffin sojojin nan suna tsaye da sanda, wai ga da dorina. To malami na ruwan dorina wani ɓarawo ne sai sa ko anini ya ƙyale maka ilimin ka. Ka san ko duk mai kuɗin da yake Najeriya yana tsoron anini, amma mu ba ma tsoron sa. Karatu ne ba zai iya sata ba. Sai mu game da shi ma ba mu kuɗi, inda za mu game da shi Allah kiyaye. Allah ya ba 'yan sanda nasara.
Amin.
Eh, Allah ya taimaki 'yan sanda ya ba su nasara dan albarka alqur'ani, su shafke anini, su shafke ma kwabo 200.
Amin.
Eh, in ma da ba anini ba, in ma da ahu a shafke shi. Allah ya ba 'yan sanda nasara. Duk wani mugu a duniyar nan inda yake mugun nufi ina cuta al'umma manzon Allah, Allah Ubangiji tara ma asiri, Allah zai shafke cikin ruwan sanyi. Eh, shine addu'a. Mu muna kwance 'yan sanda su ne mana aiki. Akwai mai aiki inda ɗan sanda za a bashi 2,000 10,000 ma a wata, ai ba biya shi ba. Mutumin kana kwance kana tattaɓa matarka, shi kuma ya bar iyalinsa yana nan ina kewaye kewaye da bindiga. Haba malam, ai ɗan sanda ya kamata lallai a kula da shi wallahi. Ba wannan yi ba ne wai dan abin nan. Eh, ni ba ban za su yi mu. Eh, ni ba kwanta ma ba na tsoron sa. Wallahi ba na tsoron kwantan ke komai.
Papa ya shi
Masu binciken kayan nan. Eh, to ni ba dan usumo gaba. Ilimi ne nake kawai. Ko ba in dare yayi kuma buɗe in buɗe ina takardun mota ga su. Yau in takarda ta kare gobe na dan kishin kasa. Dan ni dan kasa ne, dan Najeriya. Yi mana ba shine hankali ba. Eh? Citizen. Ah, alama ba dama. Ah, alama zama fa ya ilimi.
A ƙwarai.
Ta ƙwarai, eh, nan gaba zai ga an saka alƙali.
Ƙwarai kuwa.
Eh, wallahi kuwa.
Wallahi a yau da mun ba ƙarshen karatun kenan mana islamiyya, ai duk ƙarshen kenan, ko kai alkali ko ka zama muhuti. Eh, sannan kuma a nuna ga talabijin kana wa'azi, kana inna la la yuhibbu zalimi, ka kuma kai macucin ne. Eh, kana ta tsinawa kanka baka sani ba. Eh, yanzu na Malam Usman, Allah nan gaba in ba wani ikon Allah ba alƙali zai zama, tunda yake ina haɗa bi da yake irin namu kawai, yanzu bi yake haɗawa da Ingilishi da kyawai, ko ba gaba ba ga Malam Musa ba ma, yanzu shi ma yana koya.
Ƙwarai, yana koya dan jaba jaba.
Wallahi amma kaɗan kaɗan haka. Wai ABCD ne ko ABCD? Akwai wani shi Malam Usman shine yake koya mana. Ƴaƴansu kuma duk ya zuwa su ƴan matan.
Duk gaba ɗaya.
Eh, kuma shine ci gaban ba.
Duk gaba ɗaya.
Eh, kwanan nan yawa ɗaya aure, amma ɗan bokon ne ya aure ta, ka san ba zai ba habibi ba.
Na.
A ina kai bokon ka ba ma da cin Qur'ani.
Sai dai in tana.
Ya yi zama za su so malamin ba.
Shi ne fa.
Ina, ai wallahi ba za ta so malamin ba. Aba malam.